Saboda wannan bawan Allah mun sha wahala kafin ya musulunta. Wannan ba ƙaramin babu wanda ya musulunta muka sha wahala kamar wannan bawan Allah. So saboda haka ya kamata ka ce wani abu. Asali dama bautan dodo kake ko?
To, na gode barka, Allah ya kawo ni duk gaba da abin da yi mu zama lafiya kawai. Allah kawo mu zama tare duk gaba da.
So wannan bawan Allah, abin da ya burge ni gaskiya, ina ga mun sha wahala sosai a wurin bawan Allah na kafin ya musulunta. To amma dai yau mun yi sallah tare da shi. Bayan mun yi sallah tare da shi kuma ya alƙawari yanzu ka daina tsafi, ka daina bautan dodo, yanzu kawai sallah kawai za ka yi. To yanzu dai abubuwan da za mu yi ƙoƙari shine insha Allahu dressing ɗin shi dole ina so ka fara sa jamfa, in sun samu ne ma jamfa da gari za ka sa jamfa.
Haka, Allah ya kawo lafiya dai.
To alhamdulillah ƴan saboda wannan bawan Allah mun sha wahala kafin ya musulunta. Wannan ba ƙaramin babu wanda ya musulunta muka sha wahala kamar wannan bawan Allah. So saboda haka ya kamata ka ce wani abu. Asali dama bautan dodo kake ko?
To, na gode barka, Allah ya kawo ni duk gaba da abin da yi mu zama lafiya kawai. Allah kawo mu zama tare duk gaba da.
So wannan bawan Allah, abin da ya burge ni gaskiya, ina ga mun sha wahala sosai a wurin bawan Allah na kafin ya musulunta. To amma dai yau mun yi sallah tare da shi. Bayan mun yi sallah tare da shi kuma ya alƙawari yanzu ka daina tsafi, ka daina bautan dodo, yanzu kawai sallah kawai za ka yi. To yanzu dai abubuwan da za mu yi ƙoƙari shine insha Allahu dressing ɗin shi dole ina so ka fara sa jamfa, in sun samu ne ma jamfa da gari za ka sa jamfa.
Haka, Allah ya kawo lafiya dai.
To alhamdulillah ƴan.